Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To kamar inda aka sha faɗa, wannan kaset na awa 500, tarihi Albidaya wan Nihaya na shugaban halitta Allah, annabin rahama, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. To ana faɗa ne kamar inda na sha faɗa don godiya ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa amma bi ni'mat rabbika fadis. Ba laifi ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. To mu Allah ya mana ni'ima, ya ba mu daraja da albarka, ya ba mu haske, ya ba mu aminci da ni'ima da ya ba mu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ba wani abu da Allah ya yi mana kyauta da shi fiye da ya haɗa mu da annabi. To wannan ta sa muke godiya, ba wanda yake iya sauke haƙƙinsa akan manzon Allah, babu shi, kowa annabi yana bin sa bashi. An gane ai. To wannan kaset kamar inda aka sani, an taho tun yana tun babun babu aka samar da babu akwai ta zo. Ake bayani har ta kai yau gashi an haife shi. An gane? To an ji irin ta gomashin da ya faru a ɗakin sai da Amina. Ga matan hurul aini, matan aljanna sun miƙe gaba ɗayansu, an gane ai. Mala'iku sun miƙe na gaba, yamma, kudu, arewa. Mala'ikun da Allah ya turo 70,000 sun kewaye maka gabaki ɗaya. An ɗauki annabi an fita da shi gabas, an kashi yamma, an yi kudu, an yi arewa, an yi sama. An gane? Duk mala'iku, duk fadojin Allah har zuwa al'arshi, kowa Allah ya sanar da shi ƙadarin annabi da martaba annabi da daraja annabi da hasken annabi da amincin annabi da irin rahama wacce Allah izazzagawa Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wasalam. To kaga wannan ko dan ita ma taru mu haɗu mu tunatar da kanmu da kanmu irin baiwa wacce Allah yi mana. Allah ba mu annabi, ba za mu godiya ba? Wala in shakartum la azidannakum. Idan na ba ku kuka gode min, Allah ce sai in ƙara muku. To Allah mun gode ka ba mu annabi. To yanzu wannan haske kamar inda na faɗa, bayan an yi kewaye da shi iri-iri, akwai ungozomar annabi ana ce mata Shaffa'u, mafiya Abdurrahman ibn Aufin, akwai Safiya, akwai Juwairiya, wayannan duk sun zo gidan da sauran mata. Akwai Atika, akwai Atika, akwai Atika. Shi yasa manzo Allah ke cewa a wani hadisi, ana ibn Awatik, ni dan atikoki ne, su ne wayannan guda uku. An gane? To a lokacin da Jibrilu da mala'iku suka dawo da annabi alaihi salatu wassalam wajen sai da Amina, ta ba shi maman hagu bai karɓa ba, ta ba shi mama na dama annabi ya karɓa. Annabi alaihi salatu wassalam zuƙa uku yake, tsotso ɗaya ya saki, ya kuma tsotso biyu ya saki, ya yi tsotso na uku ya saki. Idan ya wannan to ba zai kuma shan mama ba sai da yamma. Zai sha da safe da yamma irin ƙarfe 4 ɗin nan ya sake tsotso uku, amma dare kaf annabi ba zai kuma tsotson nono ba duk tsawon wannan daren. To sai da Amina ta ce ta ga abubuwa guda bakwai a tare da ainihin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko ta ce ta haife shi mai hankali. Ka taɓa ganin mutum ya zo da hankali? To annabi da hankali aka haife shi. Ta haife shi da ilimi, ka ji biyu? Ta haife shi da wayansa, an gane? Ta haife shi da kwalliya idansa, ka ji nawa kenan? Hudu ko? Ta haife shi an yanke ma cibiya ta warke, da yankan cibiyarsa izo, an gane? Sannan an yi mashayi da shayinsa izo ya warke, an gane? Tana haihuwarsa kamar yadda na faɗa sai atishawa, sai sun da kansa ƙasa da tafukansa da goshinsa da gwiwarsa da ƙafarsa, ya sujada in shiru. Mala'ikun gun suna ta salatin Annabi Muhammadu. Ga annabi an haife shi, yana ɗagowa ya ce la ilaha illallah wa inni rasulillahi alaihi salatu wassalam. To kaji yanda manzon Allah yi.
Mala'ikun nan suka kewaya da annabi mahudar rana, suka sanar, suka kai shi mahudar mafaɗar rana, suka sanar kudu, suka sanar arewa, suka sanar sama, suka sanar ga mai dasa wa Allah la ilaha illallah.
Na Muhammad.
Na gaya muku, an yi annabawan Allah kala-kala daban-daban, sun yi da saƙon Allah kuma sun yi ƙoƙari, amma ba a samu wani annabi gwarzo, jajirtacce, sadaukin sadaukai, wanda ya tsayi daka ya dasa wa Allah la ilaha illallah kamar annabi Muhammadu ba, alayhi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu Sallallahu alaihi. Na'am.
To ka ko dan wannan ai ma yi murna, ma haɗu mai taro mu gode wa Allah, mu faɗi falala wacce Allah ya mana akan annabi alayhi salatu wassalam. To wannan ta sa Safiya ta zo ɗakin, ta ce Amina, haihuwa kika?
Na'am.
Ta ce haihuwa ne. Ina ɗan? Ta ce gashi. Ta ce a ya ji nake fitila ce ya ɗau ya haske ɗakin gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasken jikin annabi ya rinjaye hasken fitilar ɗakin.
Ke.
Ta ce sai na ga saman ɗakin ya buɗe, taurari bula-bula sun sauko kamar za su faɗo kaina. Ta ce ƙasa nake ina cewa Amina, za su faɗo kaina. Ta ce ba za su faɗo kanki ba, gaisuwa suke ga ɗan da na haifa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa sai da Amina na sha faɗa, Allah mata albarka, Allah ba ta daraja, Allah ba ta ɗaukaka.
Na'am.
Ta tsuguna ta haifi ɗan da wata mace a duniya ba ta isa ta haifi irin wannan ɗan ba, shine annabi Muhammadu.
Na'am. Ke. Sallallahu alaihi.
Tunda ai mun ga iyayen annabawa mata sun haifi annabawa, sun haifi 'ya'yan annabawa, sun zama annabawa, an gane?
Na'am.
Amma ba a taɓa samun mace ta sunkuya ta haifi wani ɗa mai daraja, mai ƙima, mai martaba kamar Amina mahaifiyar annabi Muhammadu.
Ke.
Allah bai yi matar ba a sama ko a ƙasa, babu ita.
Na'am.
Ko don wannan ai masu Amina ta zo da albarka, ta zo da daraja, ta zo da aminci, ta zo da haske, ta zo da rahama.
Ke. Na'am. Ke. Na'am.
To ba an gama ba?
Ke.
To ka ji dalili. To wannan ta sa Safiya tana wannan magana. Shafa'u sai ta ji ɗakin sai da Amina, ta ce Amina, haihuwa kike kuwa? Haihuwa ne. Ta ce to ai na samu saɓani ga mata masu haihuwa, in mun shiga ɗakin mukan ji ƙarni.
Na'am.
Ta ce ina kayan haihuwar? Ta ce ai haka na haife shi, ni ban haifi ma jinjiri ba, haske ne ya fito daga ƙarƙashi na, yayi gabas, yayi yamma, ya kudu, ya aro, idawo, icure, idun kule, koma annabi Muhammad.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji shi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ta ce su bare a ce ina mahaifa, ina faya, ina jini, ina ruwa, kamas sai ƙanshin ambar da almiski.
Ke.
Wa ifesa turaren? Allahu ne.
Ke.
Mala'iku Allah bai ce ku zo ku fesa shi. Aka fesa ɗakin sai i canja gaba ɗaya. An gane ai.
Na'am.
Shafa'u ta ce Safiya, ɗebo ruwa mu wanke shi. Aka ɗebo ruwa za a wanki manzo Allah. Da aka to da ruwan sai wani hatifi ce ya Safiyatu, la tut'ib nafsaki, inna akrajnahu Tehran mutahhiran min indina.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ke Safiya, kar ki wahalar da kanki, wannan dan za ku wanka? Ai mun fitar da shi tsarkakakke, abun tsarkakewa a wajen mu masu tsarki. A wanke shi kuwa?
Ne mutum.
Kaga wanka ba zai yi ba. Safiya sai ta ajiye ƙwaryar wanka, ba wanka.
Na'am.
Sai ungozo mashafa'u ta ce ya Amina, wai mace ce ko namiji? Ta ce to mala'iku dai sun ce da ni in na haife shi in samu suna annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce to ai sunan ya kama da namiji, mu gani.
Ne mutum.
Sai Shafa'u ta ɗauki annabi, za ta duba ta ga mace ce ko namiji, tana ɗaya ƙafarsa sai ta makance.
La ilaha illallah.
Ta ce Safiya, ɗan duba ɗan nan ki gani, mace ce ko namiji? Ta yi mata shiru, ta ji abin da ta ji ita ba. Tana buɗa sai ta ɗauke gani ya ɗauke.
La ilaha
Amina, to ke ɗanki ne, ke fi cancanta ki buɗa ki gani mace ce ko namiji dan ki ba mu labari mu fita mu sanar.
La ilaha.
Sai da Amina ce to a sunan namiji ne, mu gani. Ta sai ta makance ita ma.
La ilaha illallah.
Da ungozoma da ƙawar ungozoma da ita mahaifiyar da an makance.
Inna lillahi. Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Ba a taɓa ganin tsiraicin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mata ya aura 23, duk zan gaya muku su ɗaya bayan ɗaya.
Ƙara lafiya.
Ya fi zama da guda 11, shi za ka fi faɗarsu.
Na'am.
Ba matar da taɓa ganin farjin annabi Muhammadu kaf ɗinsu.
Sallallahu alaihi.
Aisha ta ce duk matar annabi in ta ce mata ga tsirecin annabi ka ce ƙarya take yi, ko matarsa.
La ilaha illallah. Mm.
Yaya?
Na'am.
To ka ji ba Allah gafarta malam. Ka san ko tafiya ba karama bace.
Ke.
Shi sa shi Annabi Muhammadu daban Allah ya kirkiro shi.
Sallallahu alaihi
An gane, mata takwas sun sha da manzan Allah mamansu.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Wata kwana ɗaya, zan gaya muku duk sunayensu yanzu.
Na'am. Na'am Shehu.
Wata kwana biyu, wata yini ɗaya da kwana ɗaya. An gane, wata kwana uku.
Na'am.
Mahaifiyarsa ce aka ce ta daɗe kwana 7 ta sha da annabi.
Mm.
An gane?
Na'am.
To a taƙaice shi annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan shayarwa da mata takwas suka yi masa, kullum sau biyu ke shan mama.
Na'am.
Ya sha da safe ƙarfe 10 na safe. An gane, ba zai kuma sha ba sai ƙarfe 4 na yamma.
La ilaha illallah.
Dare gaba ɗaya baya buƙatar mama.
Sallallahu.
Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Sannan bayan haka annabi alaihi salatu ba a taɓa jiya kukan jinjiri ba. Inya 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 bai taɓa yi ba a matan nan guda takwas wanda suka shayar da su.
Ƙara lafiya. Na'am.
Suka shayar da annabi, an gane ai.
Na'am.
Ka san ku ai ba za a ce ma jinjiri kamar jirajirai ba.
Ne mutum.
Kuma na gaya muku ba a taɓa haihuwar yaro a duniya da sifa bakwai ba sai annabi.
Sallallahu.
Na gaya muku an haife shi da wayo, da ilimi, da hankali.
Na'am. Na'am. Uku.
An gane?
Na'am.
Aka same shi kuma an yi mar shayi, an yanke mar cibiya, da haƙoransa reras a bakinsa, da kwalliya idansa gaɗar-gaɗar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
An gane ai, kaga bakwai ɗin nan shi kaɗai ne a duniya aka taɓa samun jinjiri ya zo da wannan sifa.
Na'am shi. Na'am.
Ba za mu gode wa Allah ba?
Alhamdulillah.
Iban ba mu gode wa Allah ba sai dai ya mana azaba.
Na'am.
A yance wala in shakartum, to wala in kafartum fa fa inna azabi la shadid.
Zidannakum. Ina azabi. Na'am.
To mu ƙara ma mu godiya.
Ƙara lafiya.
Godiya muke wa Allah ya ba mu fiyayyen halitta, shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa manzanni, shugaban annabawan da ba manzanni ba, shugaban mala'iku manzannin, shugaban mala'ikun da ba manzanni ba, shugaban 'ya'yan Adam tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko 'ya ba a samu jagora ba fitacce tatacce kamar annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi. Mm. Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ta sa za mu godiya ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Alhamdulillah.
Mm.
To wannan ta sa an gane sai annabi sallallahu alaihi wasallama in gozo mata makance, Safiya ta makance, ita ma biya a makance. Ka san annabi sarkin tausayi, ga karama, ga mu'ujiza, ga falala.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am shi.
Sai aka da hannunsa irin ka miƙa hannunsa daidai bakin mahaifiyarsa, ba ta gani.
La ilaha illallah.
Wannan ibhamun nasa sai wuf sai faɗa bakin, dana tsotsa ta ji wani abu kamar zuma, sai idan ta war sai buɗe.
La ilaha illallah.
Sai ta ce wai Shafa'u kuma kun makance ne? Suka ce makance, me yasa ba ku ga ba? Suka ce dan ki ji abin da muka ji.
Ƙara lafiya.
Eh, ka ji ba. Sai ta ce to kun san maganin buɗewa idan ku? A'a, tsotsa hannun ɗan.
Sallallahu.
Wannan ɗan na mai albarka ne, wannan ɗan na mai daraja ne, mai arziki ne, duk wanda neme shi bai samu arziki ba shi ne ma ba.
Ke.
Mahaifiyarsa Amina take faɗa haka.
Na'am.
Shafa'u ta ɗau hannu tana sa hannun manzan Allah a bakinta, tana sa, an gane, da ta tsotsa ta ji wani zuma mai zaƙi, sai idan ta war sai ci mai buɗe.
Sallallahu. Na'am shi. Alhamdulillah.
Ba bi ba.
Na'am shi.
Safiya sa ki kuban hannun.
Allah ƙara lafiya.
To ai su sun tsira, saura ita kar a je a hada ta.
Na'am.
Ta ce ku bani hannun nasa ɗan albarka in tsotsa. Annabi kawai sai mata haka da hannu, ya miko hannun, tana buɗewa sai aga ita Amina sai daga hannun ɗan yana ƙaruwa, ba inda ya tsaya sai bakin Safiya.
Sallallahu. Sallallahu alaihi. Na'am.
Tana tsotsa ta ji zuma mai garɗi, tana hadiya ƙwat sai war idan ta ya buɗe mata.
Ƙara lafiya.
Ta ce to wannan ɗaya mai albarka ne, mai daraja ne. An gane?
Na'am.
Sai ga Barakatul Habashiya, sai ga Ummu Aimana.
Mm. Na'am.
An gane?
Na'am.
Ita ce Ummu Aimana.
Na'am.
Sai ga Soybatul Asalamiya.
Mm.
Sai ta zo tana shigowa ɗakin, ta ga hasken ɗan yarin jaye hasken fitilar ɗakin. Ta ce a a a a a Amina, haihuwa kika yi? Sai ga Abdulmutallib, sai ga Hamza, sai ga Hujulu, sai ga Mugiratu, sai ga Haris, sai ga Makamu, sai ga Bararu, sai ga Abbasu, sai ga Abu Lahabin, an gane, sai ga Kusamu, sai ga Abu Dalibi.
Na'am.
Su tara, su tara yayyan Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Yaya. Sallallahu.
Suna shigowa fa, Kowa ya ɗauki ɗan, kowa irin gumu ɗan, ɗa yana ƙyalli, yana sheƙi, na faranta ido, idan nan nasa baƙin baƙi wul, farin fari tas, ga haƙora rera su a bakin Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya. Sallallahu alaihi
Na rantse da Allah, haƙoransa siri siri, wancan haƙorin bai taɓa wancan ba, wannan bai shafi wannan ba, duk bakin Annabi shi ya ci, bai taɓa sakace ba a rayuwarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji ko? Annabi baya gyatsa, baya hamma, baya biƙa, shi Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi
Haka Allah ya tsaro jikin Annabi alayhi salatu wassalam. Dan baiwa, dan albarka, mai daraja, mai arziki, mai aminci, mai martaba, Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Allah ba mu albarkarsa, Allah ƙara mana albarkarsa.
Amin. Amin.
To wannan tasa Suwaibatul Asalamiya sai ta fito waje, ya sayyadi, ya sayyadi, ya Abu Lahabin kenan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ta tafi a guje gunsa, ai matar kananka ta haihu. Sai ce ke Abu Lahabin kenan, wanda Allah ya tsine masa a cikin tabar ya daɗin nan.
Na'am Shehu.
An gane? Ta tafi a guje tana murna, ice kakki mun ƙarya. Ta ce zo mu je ka gani, ba a taɓa ganin ɗan gidan Hashimawa irin wannan ba, ga kyau, ga ƙyalli, ga jamala, ga baha'a, ga kamala.
La ilaha illallah. Na Muhammad.
Eh, Annabi Muhammadu kenan, shi ya taro komai, ya cika yanda Allah yake so ya yi annabi, hakan Allahu ya yi shi, komai nasa ya cika. Yana zuwa ya karɓi Annabi, ya kalle, ya fito da shi waje, kai wannan ɗa da kyau kake. Shi yasa Allah ka sa muna da rabo akan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda bai samu rabo da manzon Allah ba, yayi asara a duniya, yayi asara a lahira.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Ya lalace a duniya, ya lalace a lahira.
Ƙara lafiya.
Ya shiga uku a duniya, ya shiga uku a lahira.
Ƙara maka annabi.
An ɗebe ma albarkar duniya, an ɗebe ma albarkar lahira.
Gaske.
Na rantsi da Allah, duk wanda bai samu mutunci da martaba ta manzon Allah ba, to ya lalace.
Sallallahu alaihi. Gaske.
Shi sa ka yi ƙoƙari ka riƙe Annabi.
Na'am Shehu.
In ka riƙe Annabi to alhamdulillah, komai ya cika.
Mun gode.
Kaga wannan gashi ya riƙe Annabi, ya yabi Annabi, ya ce ga ka da kyau, ga ka da daraja. Ice duk ɗan da aka haifa a nan gidan Nizari kaf gidan ba taɓa samun ɗa kyakkyawa irin wanda kai, ina ma Abdullahi ya ganka.
La ilaha.
Shi fa Abu Lahabin yake faɗa fa, ka ji ba rashin rabo.
La ilaha illallah.
Ya fito sai ga mutanen Makka an taru. Ya kai Abu Lahabi ce ɗana ne, ɗan ƙanena ne, har munna ike shi an haifi ɗan ƙanansa. Da ka zo ka ce kai ni ma ina son yaron, sai ce kai kana son sa, eh ku ba shi raƙumi 10.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Ka ji maganar nan, sai ka ji kyautar da ya amma ya zama ɗan wuta.
Na'am Shehu.
Saboda duk alaƙar ka da Annabi, in ka taɓa Annabi wallahi sai Allah ya datsa wannan alaƙar.
Gaskiya ne.
Ba ka da wata alaƙa da Annabi. Ka taɓa Annabi Allah ya ƙyale ka, baka isa ba. Ka ji makaratun nan. Wani ma izo Abu Lahabi dama da aka ji yana kyauta, sai mutum ya zo ɗan gidan Abdullahi ne, ɗan gidan Abdul, kai wannan ɗa da albarka ike, wannan ɗa da kyau ike, wannan ɗa, sai ya ce a bashi raƙumi 5.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Kai me kake so, raƙumi ko doki? Doki, a bashi raƙumi doki 10, 5 10, 5 10, bi haka irin ƙarabawa.
La ilaha.
Ita in fai ce a baka, tafiya za a yi turki a ballo a baka. Da suka ƙare aka ce ma ai sun ƙare, ce a ɗauko kuɗi.
La ilaha.
Ba a taɓa samun wannan ibada kuɗinsa a lokaci ɗaya ba kamar Abu Lahabin akan haihuwar Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wannan so shi kaɗai wa Annabi na wannan ranar.
Na'am.
Da gari ya waye, bayan ya gama wannan hidima ana taimaka munna, Abu Ɗalib ya ɗauke shi saboda shi ne shaƙiƙin mahaifinsa.
Na'am.
Ya zo da shi Ka'aba, yana kewayen Ka'aba da manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ka'aba tar ina kewaya ta, ita ma Ka'aba tana kewaye Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Na riƙe ɗan sama ta tashi, ita ba a ƙasa ba, ita ba a sama ba.
La ƙara lafiya.
Yana kewayawa, ita ma tana biyo shi.
Na'am.
Yana kewaya tana biyo. Da aka zo na ƙarshe ikara Annabi a bakin, sai ta ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya kiratullah.
Dan Allah. Dan Allah.
In ta ce wai ya kiratullah, wai ya zaɓaɓɓe a gun Allah, ya wanda
Dan Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zaɓe ka a halitta, ya zaɓe ka, i yarda da kai, ya ɗau kyauta da baiwa idan ka maka alayhi salatu wassalam.
Manzon Allah.
To dan Allah ka ji wannan abun fa, duk gumakan ciki suka faɗi kirim. An gane? To da gari ya waye sai aka zo aka yi taro a Maka, su Abu Sufiyanu, aka zo gidan Amina dan a ga annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdulmutallib kakansa ya ɗauko shi, ice wannan ɗa akwai albarka jikinsa, wannan ɗa ɗan rahama ne. Aka zo Abu Sufiyanu sai ya ce to ai ba haka ba ne, sai ya ce haka ne.
Sai ce duk maka ba ɗan albarka ba a taɓa haihuwar ɗa a maka irin wannan ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abdulmutallab ce in kuma da akwai a nuna mana shi.
Babu.
Babu shi aka yi shiru. Inda akwai a faɗa. Wani shaƙi sai ya fito ce gani.
Ka.
Sai aka ce kai aka haifa maka irin wannan? Sai ya ce eh. Aka ce me hujjarka? Sai ya ce ina da kuɗi. A ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
Ina da 'ya'ya.
Biyu.
Ce ne biyu. Ina da ƙarfi. Ce ne uku.
Uku.
Iya inda suke a tsaye gun sai gu ya rubuta.
La ilaha illallah.
Sai ga katon dutse ya fito ya mulmule ya koma gol.
La ilaha illallah.
Sai wani hatifi ce to duk kuɗin da ka mallaka bai kai wannan kuɗin ba.
La ilaha.
Arzikin ƙasa gaba ɗaya ya tabbata ga wannan ɗan da aka haife.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shi ba ɗa ba, duk mutanen duniya mutanensa ne.
La ilaha illallah.
Kawai sai aka ga annabi Muhammad a hannun Abu Abdulmutallib ya yi ɗan haye motsi haka.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ya ko motsa shi manzo Allah.
Sallallahu.
Kwana ɗaya fa da haihuwarsa. Kawai sai Abdulmutallib sai ya ajiye shi. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Na rantse da zatin Allah da ya ajiye annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sun kuya idamki ƙasa da hannunsa wannan, idamki ƙasa da hannunsa wannan haka.
La ilaha illallah.
Sai Jibril ya ce ya ku mutanen Makka da mutanen duniya, annabi Muhammad ya damƙe duniya gabas, ya damƙe yamma, arzikin duniya, arzikin lahira, arzikin annaba da mala'iku, arzikin kowace halitta kaf ta shiga tafin hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mutumin Jibril sai da kan da fufiki kau kankace me ya haɗe da garu da ƙyar aka ɓamɓare shi saboda ya manne ya fatattake.
La ilaha.
Wannan mutumin da ya ce daidai ike da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anan Allah ya ce to wannan ba za mu ƙyale shi ba. Jibrilu gashi nan idda kada pap da fufike ije imanne da garu sai ya zagwanye. Har yanzu in ka kamanta kanka da annabi Muhammadu, ƙarya kake, ba za ka yi sati ɗaya ba a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum? Wane mutum?
Wallahi sai ka tashi daga aiki. Ka fito dai ka ce kai kamar ka wane kake, ƙarya kake yi.
Sallallahu. Wallahi kowa ne.
Ba za ka tsallake ba.
La ilaha illallah.
To kaji Abdulmutallib sai ya ce a murgino wannan gold dinarius. Aka murgino ta. Da aka murgino ta, ƴaƴan Hashim, ko in ce jikokin Hashim, an gane, su ne ƴaƴan Abdulmutallib kenan.
Na. Na shi.
An gane, suka kasa murgina ta annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa nake cewa ka je ka duba Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadu Rasulullahi.
La ilaha illallah Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah.
Wannan dinariyars, ka san abin da annabi ya mata? La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Su 10 ne, sadaukai ne, sun kasa murgina ta. Ran kwana ɗaya da haihuwa haka yi da hannun sai ta rinka towa, sai ta tafi a hannunsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya riƙe ta kamar kai da tsinke.
La ilaha illallah.
Sai ya kalli Abdulmutallib, Abdulmutallib kuma ya ɗauke shi, ga wancan nauyin ga annabi, amma sai ya ji kamar an bai ɗauko maushi Abdulmutallib.
La ilaha illallah.
Mai sirrin ya riƙe sirrin a sirrinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, annabi Muhammadu.
Sallallahu.
To dan Allah mai wannan matsayin alagafa ta malam, mai wannan girma da daraja, yaya ba za a neme shi a samu albarka ba?
Dole wallahi.
Ai dole albarka tana kan annabi alaihi salatu wassalam. To kaji, to wannan ta sa an gane wancan Abu Lahabin din so ɗaya taɓa san annabi muka samu a nasi a mafarki, dan ni a gona ma ɗan wuta ne.
Gaskiya ne.
Duk wanne ya taɓa min annabi ɗan wuta ne shi.
Kowa ne.
Ai ba wani kara da za a yi masa.
Gaskiya ne.
To ai Allah ne ce tabbat yada abi lahabi wa tabba.
Na'am.
An gane tsinewa Allah ta tabbata akan Abu Lahabin wa tabba, Allah ce ya halaka. Ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. An gane dukiyarsa da ‘ya'yansa da abin da ya mallaka, Allah ce ba za ta wadatar da komai ba.
Subhanallah.
Sai sala naran za ta lahab, za mu ƙona shi a cikin wuta ma'abociyar lahabi, harshe bal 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 bal.
La ilaha illallah.
Wa mur'atu, da matarsa Umu Qabiha hamalatul hadam, ya ɗauke da kayan kirare ko kace itace, duk ɗaya ne.
Wallah.
Fiji da habulun min masadi, a wuyanta ma akwai igiya ta kaba. Allah ya siffata da dan a gane ita ce.
Na.
An gane tana yin tabarmi, tana yin abubuwa na mangaloli, sai ta ɗauko igiya ta rataya a jikinta. Sai Allah ya ce fiji da ha, a wuyanta ma habulun akwai igiya min masadi ta kaba, dan a san da ita Allahu iki.
Subhanallah. Na. La ilaha.
Dalili kuwa shi Abu Lahabin ya nuna abubuwa ga annabi marasa kyau. An gane har yana nema in nuna annabi da hannu. Ka taba ganin an nuna manzon Allah da hannu? Ka nuna shi da hannu ka sha ƙarya kake yi.
Sallallahu alaihi. Wane mutum? Wane mutum?
To za mu zo kan tarihin aiko annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akan aiko annabi ne dama aka fafata.
Allah ki da ni.
To za ka ci. To shi Abbas wan Abu Lahabin ne. Shi ne ce ya mafarki Abu Lahabin yana cikin wuta. Ma'ana kabarinsa ya zama gudan garaushi, shi ma ya zama garaushi.
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Mallan ka kiya taba kima annabi.
Sallallahu.
Wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba.
Na'am.
Gaskiya ne.
An gane? Gudan garaushi bai zama na wuta shi Abu Lahabin. Kuma gashi a cikin wutas. Kuma a kabarinsa. Amma da Litinin ta zo sai ga wani mala'ika ya ce kai fito daga ciki.
Na'am.
Ya fito ya taka garaushin wutar sai ya zo bakin kabarin ya tsaya duk yana hayaki. Sai aka ba shi wani abu aka ce tsotsi kara shi a hannunka, da ya kara a hannunsa wuta hannun sai ta mutu, sai hannun ya koma balarabe inda yake.
La ilaha illallah.
Sai ya ga tsinin hannunsa nan ya rabe gida biyu. Sai ya ce tsotsi, da ya tsotsa sai ya rinka tsoro kamar nono. Yana tsotsa wutar tana mutuwa, garoshin jikinsa yana fitowa na da. Yana gama tsotsewa sai ya fito salin alin. Sai yake ta murna, sai aka ce ka san abin da yasa aka yi ma wannan karamcin? Yace a'a. Wannan mai sunan jagoran mahudar rana da mafaɗarta,
Sallallahu. Sallallahu.
Manzan Allah.
jagoran kudu da arewa, shugaban halittar sama da ƙasa.
Manzan Allah. Manzan Allah.
An gane? Da kai murna a haihuwarsa har kaciyar a haihuwarsa.
Sallallahu.
A wannan rana guda ɗaya kai murna, tun daga nan baka ƙara murna ba.
Subhanallah.
Allah ce ba za a ban murna ka ta tafi haka ba, ba a saka maka.
La ilaha illallah.
Yau kai murna, Allah ce to a fidda kai wannan ruwan nono ne daga nonon aljanna. Aka ce ka sha wutar ta mutu. A yi maka rahama da rahama wannan ɗan da aka haifa.
Manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka daɗe kana murna da shi, da wannan murna taka ta daɗe maka.
Na Muhammad.
Amma tun da rana ɗaya kai Allah ce mun saka maka da wannan ranar.
Sallallahu.
Da gari ya waye Talata sai a ce koma azaba. Duk Litinin sai a fito da shi. Amma fa mafarki ne. Ba hadisin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafarki ne na Abbas. To amma abin da ya sa muke ɗan yadda kuma amma dai mun san ɗan wuta ne.
Na'am.
Gaskiya shi kenan.
Muna yadda duk wanda ya farin ciki da annabi mun san Allah ba zai bashi haka ba.
Sallallahu. Na'am.
To ya wanda zai taso da san annabi, ya girma da san annabi, ya mutu da san annabi, ya wannan mutumin yake?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu.
Na'am.
Kisa kullum muke cewa da naka lokacin ku bayan aljanna ne.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Sai a ji abun kawai.
Shiga gyara.
To ni ina takama da irin wancan abubuwan da ya faru. Kaso annabi so ɗaya, amma a rana amma ta goma shi da rahama.
Sallallahu. Sallallahu.
To ya wanda kuma iso annabi har ya mutu da annabi tare da shi.
La ilaha illallah.
Wace rahama ce ba zai samu ba?
Babu wallahi.
Wace albarka ce ba zai samu ba? Wace daraja ce ba za ta bi shi ba?
Babu wallahi. Babu wallahi.
Babu ita.
Babu.
Shi sa kaji kullum muna cewa ka riƙe annabi shine madafa, shine majingina, shine mariƙa, shine malaɓa, shine kuma garkuwa.
Sallallahu alaihi. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah.
Na Muhammad.
Manzan Allah. Ya Rasulullah.
Shi junnatun minan nari ne,
Na Muhammad.
Eh.
garkuwa ne daga wutar jahannama.
Sallallahu.
Manzan Allah.
Ba mun samu daraja ba?
Sallallahu
To kaji, to daga nan fa Abdulmutallib aka zo bakwai ga haihuwar manzon Allah, za a yi suna.
Mm.
Makka ta taru, ɗan adam irin ƙaɓallowa gari gari, Yahudawa da Nasara, an gane, Yahudawa da Nasara, Larabawa na birni na ƙauye na gari gari waje waje, aka cika maka tab. Tun ranar Talata ake taro.
La ilaha illallah.
An gane?
Mm.
Laraba ta zo ana taro, Alhamis ta zo taro, Juma'a ta zo taro, an gane?
Na'am.
Asabar ta zo taro, Lahadi ta zo taro, sannan washe gari za a yi sunan.
Ta.
Allah ce da mala'iku ku je,
La ilaha illallah.
Yahuda sun zo da Nasara, maƙiya ne gare shi, amma ko kun je ko ba ku je ba Allah ce ba abin da za su iya masa.
Wane mutum?
Mu muna tare da shi,
Allah!
Sallallahu alaihi wasallam.
namu ne mu kuma nasa ne, mu muke kuma tsare da shi, ba ku ba ne amma ku je.
Allah! Allah ƙara maka annabi. La ilaha illallah.
Ka san shi Allah zai iya tsare mu duka.
Na'am.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Amma sai ya ce da mala'iku je ku rubuta.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
To ai duk motsin da za mu yi Allah yana tare da mu,
Manzan Allah.
Na'am.
amma sai ya ce ga raqibu da atidi nan ku bi shi.
La ilaha illallah.
Ka gane ai ba dan bai san yanda kake ciki ba.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Na rantsi da Allah duk abin da zaka yi tun daga ran da ka balaga har zuwa koma gare shi haka yake a gun Allah.
La ilaha illallah.
A rubuce da rayuwarka kaf tana hannun Allah.
La ilaha illallah.
Amma sai baka mala'iku ce ku je ku yi mun gadin sa.
Abin da ya mai kyau kai Raƙibu ka rubuta, mara kyau Atidu ka rubuta, amma kai Atidu kan ka rubuta kai shawara da Raƙibu shine sarkinka.
La ilaha illallah.
Da komai na Allah sai ya sa jagora. Me yasa annabi ce ko ku bi za ku yi tafiya ku sa jagora ɗaya?
Gaskiya ne.
Ka ce wani jani. An gane, in za ka yi abu ka ce yaya, ce kaza za ka yi. Haka ake so a yi.
Allah ƙara lafiya.
To abin da duk aka saki tsarin koyarwa annabin. An gane ai. To ka ji dalili. To wannan ta sa aka zo ran suna aka cika
Dole.
Sarhanatu ɗin kakar Annabi Muhammad, wacce ta haifi Binta mahaifiyar Abdullahi,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am, gaskiya ne.
Binta Amru. Abdulmutallib ce to an siyo raguna wanda za a yanka.
Na'am. Na'am.
An gane? Ta ce to ragunan nawa aka ce akwai Abu Ɗalib guda nawa ne ragunan nan? Sai ce baba a kirgo su, ce kirgo su duka. Aka samu rago 40. 40 na gabar ta mala. Masu ƙaho, masu baƙin ido, masu baƙi a goshi, masu farin jiki.
La ilaha illallah.
Falla falla.
Gaskiya.
Ƙara ma annabi Muhammad.
Na ƙara lafiya.
Saran ta ce ba raƙumai aka ce, ice to ai raguna ta ce a haɗa da raƙumai da shanu.
Manzon Allah.
Kuma da wasu ragunan ma da aka taho da su.
Na ƙara maka annabi.
Ta ce wannan ɗan naka ba ɗanka ba ne, ɗana ne.
Gaske.
Mai arziki ne, mai albarka ne.
Annabi Muhammadu.
Kuma mu ya same mu muna da abin da za mu yi masa, me amfanin arzikinmu mai arziki zo ba zai ga arziki ba.
Ke.
Gaskiya ne.
Ka ji ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ke so wa iza sakkara ilahu unasan laysa idin fa inna musu ada'u.
Hai.
Haka malam ya faɗa.
Gaskiya ne.
Wa iza sakkara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u.
Allah ƙara lafiya.
Eh, na yi da waken ko?
Allah ya sanya.
Eh, in Allah ya ba ku mai arziki, kuma masu arziki ne.
Allah maimaita Madina.
Yanzu Allah ya ba mu annabi, ai mun zama masu arziki.
Na gaske ma.
Ai arziki a bakka da san annabi ka zama cikakken mai arziki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuɗi ba su ne arziki ba.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Sai ka tara kuɗin baka da annabi.
La ilaha.
Ka samu arziki?
Ina.
Baka da arziki, baka da ko sisi a baka annabi.
Wallahi.
Kai mai arziki ne ko ba mai arziki?
Na gaske.
Kai mai arziki ne.
La ƙara lafiya.
To ka ji dalili.
Ya Rasulallah.
Ta ce a yanka shanu, a yanka raƙumai, a kawo ragunan a yanka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abdulmutallib isa aka ɗebo raguna, aka yi ruwan nama, makabartar kaji.
La ilaha illallah.
La ilaha
Ƙara ma
An gane,
illallah.
annabi
Allah wallahi, makabartar raguna, makabartar shanu, makabartar raƙumai.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Aka nuna gidan gidan wadata ne,
Gaskiya ne.
La ilaha.
gidan gidan arziki ne.
Manzan Allah.
Aka yanka gabar da yamma, su kansu Yahuda mamaki suke.
La ilaha.
Wannan wani irin ɗa ne aka yi ma wannan hidima? To ɗan ɗa ne.
La ilaha illallah.
Eh, to annabi Muhammadu ne.
Ya Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba taɓa ganin irinsa ba.
La ilaha illallah. Kai.
Sai ta kai aka zo aka yi walima wajen Maka. Abdulmutallib ya ce a fita can wajen Maka. A je a girka manya-manyan itatuwa. A ɗora kayan tukwane na duro-duro na abinci. Aka yi abinci fa sai da aka yi tun da aka fara na Litin sai da Litin ta da ana ciyar da abinci.
La ilaha.
Saboda haihuwar sunan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan mu yanzu mun zo mun yi algabar ta malam, dan maulidi ya zo mun zo mun ɗaura kujeru algabar ta malam, mun sa yankuna, mun sa sababbin kaya, mun sa fitulu a wajen, mun sa lasifikoki, mun gayyato malamai mata da maza, an zo an haɗu ana faɗar annabi da darajojin annabi da albarka annabi da
Na'am shi.
Sallallahu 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 alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi.
arzikin annabi da aiko annabi, haihuwar annabi, darajojin annabi, mu'ujizar annabi, karama annabi. Dan Allah laifi muke?
La ƙara maka lafiya.
Muna zuwa gun maulidi faɗi wani ne?
La ilaha ina.
In kaga an faɗi wani, annabi ya riƙe.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dole ba za a tafi tsura ba.
Gaske.
Za a faɗa Abubakar, za a faɗi Umar, Uthman,
Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu.
Masoya wa.
Aliyu da sauran sahabbai da suka yi gwagwarmaya. Za a faɗi manyan bayin Allah shehunan nan. Mun zo mun tar da su ba su da laifi, su suka kafa, suka tsaya tsayin daka har ma aka yada.
Sallallahu.
Dan me kai daga zuwanka yanzu waye kai?
Wallahi.
Me ka sani a kansu?
Wallahi.
Tila dole ka faɗi Sidi Abdulkadiri
Radiyallahu ta'ala anhu.
Gaskiya ne, radiyallahu an.
Ibn Musan Junki,
Radiyallahu ta'ala an.
ɗan gidan Ummul Khairi,
La ƙara lafiya.
Radiyallahu ta'ala anhu.
waliyin Allah, jikan Annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
Ba dole ka faɗe shi ba?
alaihi wasallam. Dole.
Ka faɗi Shehu Ahmad Tijjani,
Radiyallahu
Radiyallahu ta'ala anhu.
Abul Abbas Ibn Muhammad Ibn Mukhtar, ɗan gidan Aisha,
ta'ala an. Gaske. Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha.
jikan Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba dole ka faɗe shi ba?
Dole.
Ka faɗi hadimin gidansu Sheikh Ibrahim Yas,
Sallallahu alaihi.
Radiyallahu
Gausul A'azam, Gausul Haƙiƙa, Gausul Zaman.
Gaskiya.
Dole ka faɗe su, sun yi abin alhairi.
Dole. Gaskiya.
Mu duk wanda ya riƙe manzan Allah sai mun faɗe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu, dole mu faɗe su.
Eh. Amin.
Allah gafarta malam, sun yi abin a faɗe su.
Allah ya saka. Mm. Ga mu ga jagora.
Kuma sun kafa.
Na'am.
Ni cikin cokali ka rabu da ni, ni cikin cokali ne ai, an gane ai.
Allah.
Shi sa tila dole mu faɗi wa'annan gwalagwalan abubuwan, sun nuna karama, sun nuna albarka, sun nuna daraja, kuma tila dole a yi da su. Allah ba mu albarkarsu.
Amin.
Shi sa mu ba mu hasada.
La ilaha.
Duk wanda ka tadda shi ya fi ka, ya fi ka.
Na bi ka alƙala.
Mu ƙanana ne, lamuni annabi ya mana.
Jagora na
Sallallahu alaihi
To kaga tunda annabi ya mana lamuni, ai ka kai ka fito kai wata magana in ba mai kyau, ai bata kamata ba.
wasu ya annabi Muhammad sallallahu alaihi. Gaskiya ne alƙala.
Mu ba magana akan kowa, mu akan manzan Allah muke tafiya.
Gaskiya ne.
Sallallahu
Sallallahu alaihi.
In ka ji mun yi wata magana, wata magana ce ta shafi annabi, mu ce kaza ne, mu ce
alaihi wasallam. Sallallahu.
Sallallahu alaihi
gaskiyar magana ba haka aka yi ba, kaza aka yi.
Sallallahu alaihi. Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi.
An gane ai.
Jagora na.
To wannan tasa aka yi walima a Makka.
Na'am.
La ilaha.
An yi walima Hashim
La ilaha illallah.
Na'am.
a Yasariba ta Abdulmutallif.
Na'am.
Gaskiya ne.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Aka zo Maka aka yi walima Abdullahi, mahaifin manzo Allah.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manyan walimomi, amma ba a taɓa ganin walima a duniya irin walimar haihuwar annabi Muhammadu ba.
La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga dai wancan ma akan annabin aka yi, wannan ma na Abdullahi akan annabin aka yi, to ga ɗungurungum
Sallallahu alaihi. Annabi Muhammadu.
Sallallahu
alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan annabin, la ilaha illallah, ai dole mu yi wannan maulidin, algafa ta mala, mu zo a yanka dabbobi.
Muhammad Rasulullah. Dole.
Su kaji bara kuma ta zo da su, da shanu da raguna aka yanka. Na rantse ma da Allah kina har dabbar daji sai da ta ci arzikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Abdulmutalib sa ce akai daji a watsa dabbobi, kai ya wari a cikin gari, kowa ya wadatu.
Hmm.
Kwana 7 ana cin nama, ana cin cikui, ana cin dabino, algaba ta malam, ana cin ruman da inibi, ana cin tufa duba duba jawur.
La ilaha illallah. Hmm. La ilaha.
Aka ci, aka yi wada, aka yi hani'an. Da Allah ce kulu wa sharabu
La ilaha.
Hani'an.
hani'an, ku ci ku sha ya ishe ku, ku farin ciki.
Na'am. Taimakon
Mutanen Makka suka farin ciki, aka ci aka sha, Allah gafarta malam.
Hmm. La ilaha illallah.
Ko ina labari watsuwa yake. Yahuda sa suke ce, a'a, to dama wa'annan suna da kuɗi haka?
Ya Rasulullahi.
Kaji ba suna da kuɗi.
Manzon Allah.
To sun haifi abin da ya fi kuɗi kuɗi, shi ya fi kuɗin kuɗi kuɗi, alayhi salatu wassalam.
Annabi Muhammad. Manzon Allah. Sallallahu alaihi.
In ka same ba ka samu komai ba.
Duniya da lahira.
To kaji haka aka wannan walimas ta yaɗa ko ina.
Ya Rasulullahi.
Sai aka zo aka ce to ya za a yi? Sai da Amina ta shayar da manzan Allah a wata ruwaya kwana 7, an gane, a wata ruwaya kwana 10, aka ce sati 2.
Hmm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Hmm. Hmm.
Sannan sai aka ce to al'adar Larabawa akan ɗauki ɗa a fita da shi a shayar da shi, an gane. To mata guda takwas sun shayar da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Atika, akwai Atika, akwai wata Atikas, Atika uku.
Ɗaya, biyu, uku. Na'am.
Hadisin Buhari da Muslim, annabi ya ce ana ibn awatik, ni ɗan atukoki ne, su ne wa'annan wanda suka shayar da shi kenan.
Na'am.
A wajen shayarwa ne ya zama ɗansu, an gane.
Na'am. Na'am.
Akwai Sa'adiya ta shayar da annabi.
Huɗu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Umma Aimana Barakatul Habashiya, an gane.
biyar, hmm. Radiyallahu.
Akwai Suwaibatul Asalamiya, an gane ko, ta shayar da annabi.
Shida. Hmm. Sallallahu alaihi.
Sannan akwai Saida Amina mahaifiyarsa.
Radiyallahu ta'ala an.
Akwai Halimatu Sa'adiya.
Takwas.
Waccan Sa'adiya ɗin ba Halimatu Sa'adiya ba, ana ce mata Sa'adiya, ‘yar Makaci, kuma ‘yar gidan Faliji ce.
Na'am.
Faliji kuma yana cikin kakannin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayannan su takwas sun shayar da manzan Allah mamansu, wata kwana ɗaya, wata ma yini ɗaya, wata kwana ɗaya da yini ɗaya, wata kwana 2.
Hmm. Na'am. La ilaha illallah.
To tsaya ka ji a shayarwar bambancin jinjiri da jinjirin manzan Allah,
Na'am Shehu. Illallah. Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
an gane.
Ta musu.
Duk wacce a cikinsu ta ɗauki annabi haka, Abdulmutalib ice to ke a nan fa za ki zauna ki shayar da shi, ba inda za ki je.
Sallallahu alaihi.
Ka taɓa yin shayarwa a ce sai a gidan ɗakuna ne ga su nan.
La ilaha.
To ɗaya sai ta ɗauki, ita ce Sadiya, ta shayar da yamma ƙarfe 11 na safe zuwa 10 misali.
Na'am Shehu.
Sai ta bai annabi mamanta na hagu, sai ya ki karɓa. Wannan maman ita kuma ta san bai da ruwa, ba shi da ruwa. Sai ta ce to wannan ba ruwa, wannan ne mai ruwan.
Sai kawai rinka haka da hannunsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadarra sai ya bubbugo nonon.
Na'am. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am ya Rasul.
Yana haka fa sai fadarra ta samu.
La ilaha illallah.
Kamar yana matsa famfo.
La ilaha illallah.
Kawai sai ta ga nonon ta cika.
La ilaha.
Wannan ɗin ma ya cika, sun yi daidai.
Na Muhammadu.
Sai ta kara ma, sai i zuƙa uku, zuƙa ɗaya, biyu, uku. Ta juya shi wannan ta ƙi, ya ƙi karɓa. Rana ta ba shi, ya ƙi karɓa. Sai da yamma ta hudun yamma kawai sai ta ɗau mama sai ta bashi. Na hagu sai ya ƙi karɓa. Irfa ido ta bashi na dama sai ya karɓa zuƙa uku. Dare shanye daren nan kaf sai ta ga yaro, ashe ba yaro ba ne.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ganin ya tashi ya zaman hudaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zauna wata fitila idansa gau ta haske ɗakin. Sai ta yi zaune ta dawo ba ta ce to ko in kai ka gida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai shiru a daga bata malam, ko in kai ka gida. To ai ta ga abin da ba taba gani ba, ta sha da jirajirai irin masu neman shayarwar nan ci. To ta shayar ba taba gani irin wannan ba. Fuskarsa ta haske ke ɗakin, ta dawo bayansa gashi a zaune zaman hudaka.
Kai.
Kawai ya yi shiru kawai alayhi salatu wassalam. To dan Allah ka ci.
Sallallahu.
Sallallahu.
Kai.
Sai ta dawo bayansa ta ce to ko in kai ka gida, in kai ka gida. Shi dai mata shiru. In kai ka gida, hankalinta ya tashi. Ta miƙe tsaye ta zauna ta leƙa waje ta ga ba kowa. Dare yayi dare. Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda yawa sai da Amina kawai leƙan nan da za ta yi ita wacce zai ta gani akwai wani za ta gani ta irin kira wannan ta tafi leƙa sai ta gaba shi.
Subhanallah, la ilaha illallah.
Ta ta ci to ina kai kuma, sai ta ji motsi a baya sai gashi akan gado.
Ta. Ta.
Dan Muhammad.
Ta gan shi akan gado ya kwanta ya yi rigingine. Sai ta ce a'a. Sai ta buɗe nan ɗakin ɗayan ta ga waye ɗora shi. To ai gado babba
Ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
shi kuma jinjiri bata san jikin ne haka ba.
La ilaha illallah.
Gashi ya hau kan gado. A'a, ta buɗe ɗakuna annabi baya nan.
Sallallahu.
Alayhi salatu wassalam. Can me ya faru? Sai ta gangaro baya da ta ji motsi ta gan shi akan gado ta ce to waye ɗora ka akan gadon nan? Ni ban san wanda ya ɗora ka ba.
Annabi Muhammad.
Ba shi kenan ba. Sai ta fita waje. Kanta da sai ta ya da inda yake a zauna ya zauna kuma sai ya kallo hanya wajen haka.
Dan Muhammad.
Sai ta ga haskensa ya zuƙo ta tana waiwaya sai ta ga haske.
La ilaha illallah.
Sai ta ce gaskiya kai ka gida zan yi. Ni wannan abun ban saba ganin sa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A dare to in yanke duk matan nan guda takwas ko kuma in ce guda shida mu cire sai da Amina da Halimatu Sadiya.
La ilaha.
Matan nan duk haka suka gani tare da manzo Allah. Kuma ka san abun mamakin tun da suke da annabi ba su taɓa jin kukan jinjiri tare da shi ba.
La ilaha.
Jinjiri bai taɓa yin fitsari a zanen goyonsa ba.
Kai.
Bai taɓa tumbuɗi ba in ya sha mama.
Dan Muhammad.
Bai taɓa gyatsa ba. Bai taɓa miƙa ba a zanen goyo. Bai taɓa gayiɗi ba. Ba su taɓa ganin farjinsa ba.
La ilaha illallah.
To yaya? Ka ce mutum ne irinka?
Ina ne mutum.
Kisa kullum muke cewa ka kiyaye da martaba ta annabi. Allah ne ya bashi. In Allah ya bai abu magana ta ƙare.
Ka gane.
Kuma na sha faɗa annabawan Allah, Allah ya musu irin waɗannan abubuwan. Ba annabi kawai Allah ya amma mu abin da muka gani Allah ya fi fifita annabi akan duk annabawan.
Na'am. Gaskiya.
Ya yi mata goma shin da bai musu ba domin me shi su ma kwaɗayin annabin suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwaɗayensa ba suke su kansu annabawan.
La ilaha illallah.
To wannan kuwa aka ce annabawan Allah suna kwaɗayinsa. To kai farar hula ya za ka yi? In kana neman rahama Allah ba za ka yi kwaɗayinsa ba?
Dole wallahi.
Dole kai kwaɗayinsa, kai riƙo da shi, ka girmama shi, don me? Don ka samu daraja a gun Allah. Shi sa a kullum idan na ga matasa sun haɗu suna ƙaunar annabi, ana maulidi, ana murna, ana kai kawo,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
kawai sai in ga 'yan aljanna.
Ƙara lafiya.
Sallallahu
Wallahi haka nake kallon su ne.
Allah ya ji kan yaya.
Duk masu wannan abun to ai na gaya muku ba wanda zai so manzan Allah.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi
Allah ya mata goma shi in ba aljanna ba.
La ilaha.
Mun gane.
Duk abin da Allah zai baka a nan bai baka ba sai ka je aljanna.
La ilaha.
Ke.
Ka shirya maulidi dan annabi, ka ciyar dan annabi, ka shayar dan annabi, ka faranta mutane dan annabi, Allah ya ƙyale ka a haka?
Sallallahu.
A'a ba haka ba ne.
No.
Allah zai mata goma shi. Shi yasa duk wanda ka ji ina sukan wannan mu'amalas dama miƙiyin manzan Allah ne.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Tun dan an ce akwai nasin da ice ka ai maulidin babu duk duniya.
Babu wallahi.
In akwai a fito a gayan.
Na'am Shehu.
Nasin da ya ce kar a yi maulidin.
La ilaha.
In ka ce kai ka ai babu kyau, to wanne nasi ne ce ka ai?
Yawwa.
Mu muna da nasin da ya ce a yi.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai gashi mun faɗa, Allah ya yi,
Na'am.
Ta.
mala'iku sun yi, ko ba ni na faɗa ba, duk littattafan da na faɗa suna ciki, kun duba kun gani.
Na. Ke.
Tun da ka duba ka gani abin da ya rage ka, ka je kan wannan littafin kuma.
Shikenan.
Ka ga yaya mu'amala take, yaya matsalar take, a ina matsalar take, a gunka ne ko a gunwa?
Na. Na.
Na'am.
Wa'yancan da suka yi wa'yannan mujalladan tun kan haifi iyayen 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 iyayenka suka yi shi.
Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya.
An gane? Kuma ake ta tafiya akan wannan abun. Kuma yanzu a zamanance ba gashi muna kallo ba?
Ta.
A zamani ma za ga an ce wannan shugaban ƙasar ku ne yana birthday ɗinsa. A je a yi masa murna, a taru, a yi ɗuma-ɗuman kuloli, ala gafarta malam. Allah a yanka kaji, a yanka talo-talo, a zo da motoci falla-falla, a shiga irin hall nan da ake taro a cikinsa, a zo a ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi muku kaza, ya yi muku kaza. In gwamna ne haka za a zo a yi taron masoyansa su zo su cika su ne masa abubuwa na hidima iri-iri ba ƙwandalar sama a zo a faɗi martabarsa darajarsa a ce ɗan kaza ne ɗan wa a ɗau siffa Allah a bashi a ɗau siffa annabi a bashi ba ku taɓa magana ba sai an zo ana faɗar annabi Muhammadu ku zo ku ne mana magana ta ƙarya wanda ba haka ba.
Kai. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am Shehu.
In ƙaramar hukuma ne ɗan majalisa ko ciyaman na ƙaramar majalisa ƙaramar hukuma a zo a faɗi darajarsa a faɗi waye ya mana kaza ya mana kaza. Wane ne ya taimake ka? Wane ne ya ɗaukaka ka ya haskaka ka ya baka kima fiye da annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye baka kima fiye da manzon Allah?
Babu.
Waye baka Allah ne?
Babu.
Waye baka Qur'ani?
Annabi.
Ba manzon Allah ba ne?
Gaskiya.
Duk takaman malami takamarsa ta ƙarshe Qur'ani hadisi.
Gaskiya ne.
To annabi ne Qur'anin annabi ne hadisi.
La ƙara maka lafiya.
To akwai wanda yafi wannan? In faɗa za ka zo gaya mana annabi.
Babu wallahi. Manzon Allah.
Ko baka san darajar tasa a Qur'ani ba, baka san albarkarsa a Qur'ani ba, baka san ni'imarsa a Qur'ani ba.
Rasulullahi. Ya Rasulullahi.
Allah fa sai ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Lil alamin.
Na sha gaya muku wannan rahmatan lil alamin din na sha faɗa.
Na'am Shehu.
Kun ga alamin ɗin nan ba maimaita.
Na'am Shehu.
Ta.
Ai fa zakirni fa inna zikira tanfa'ul mu'minina.
Tanfa'ul mu'minin.
Ta.
Shi yasa wancan malamin
Na'am Shehu.
Na'am.
in faɗe shi a nan, wancan shehin an gane, wancan alhajin,
Na'am Shehu. Na'am. Na'am.
wancan masoyin
Na'am.
La saka mata alkhairi.
a duniya shi kaɗai ne.
Gaskiya ne wallahi.
Allah ya ƙara lafiya.
Na gaya muku a duniyan ma
Wallahi tallahi.
a Afirka yake,
Na'am.
Na'am.
a Afirka ɗin ma a Najeriya yake, a Najeriya ma ɗan Kano ne, ɗan Kano ɗin ma ɗan Kano municipal, ɗan Kano municipal ɗan Yakasai ne,
Na'am. Gaskiya. Na'am. Na'am.
Ƙara lafiya.
Alhaji Kabiru Sani Kwangila
La ƙara masa lafiya.
SKY.
La ƙara masa annabi.
Abin da yasa nake faɗa ku yi haƙuri, ya yi abin da wallahi sai an faɗe shi, ni ya burge ni.
Na'am. Gaskiya ne Shehu. Wallahi wallahi haka ne. Na'am.
Duk masoyin annabi Muhammadu wannan ya fito tsayin daka, shi yasa wanda suke tare da shi ba su gama saninsa ba.
Wallahi. Mu ma ya burge mu. Wallahi tallahi wallahi.
Ka san mu in muka san mutum to mun san shi, ba za mu faɗe ka ba sai kai abin faɗa.
Na'am Shehu. La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Duk wanda ya riƙe mana manzan Allah ya abin da za mu gaya masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Shi kaɗai ne ya fito ce a zo duk Litinin a yi taron maulidin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Kuma na gaya muku ni ban taɓa zuwa ba, ka gane?
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ban taɓa zuwa gidan ba, an yi wannan abin da ni, an gane ko?
Wallahi haka ne. Gaskiya ne wallahi.
Amma zai ciyar da ɗanyen abinci saboda annabi Muhammadu, ya shayar da dafaffe saboda annabi Muhammadu, ya ba da kuɗi saboda annabi Muhammadu, ya a yanka kaji, a yanka raguna, sa a ci da mata, a ci da maza, manya da yara, ba zaɓe.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
In dai dan annabi ka zo, dan annabin za a baka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi. Mu shaida ne.
Kuma ice duk wani malami bai da gefe, ko ɗan wace ɗariƙa ne kai, zo ka faɗa man manzan Allah.
Wallahi. Sallallahu alaihi wasallam.
Za a bar wannan a baya?
Na'am.
To a wannan zamanin shi kaɗai na ga ya fito yana wannan.
Gaskiya gaskiya.
Na'am Shehu.
Wasu ma gani suke wallahi al'azimu in ka san matsayinsa a gun Allah, matsayinsa a gun annabi Muhammadu, sai kai mamaki wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ba wanda zai yi annabi hidima Allah ya ƙyale shaka.
Gaskiya ne wallahi.
An gane?
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ka san wasu masu kuɗi su ne yana yi, amma shi sai aka zaɓe shi daban.
Gaskiya ne.
Sai aka yi kyauta da annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
aka yi kyauta da sabon manzan Allah, kyauta da matan annabi da Ahlul Baiti
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
da manyan Shehu ne duk aka bashi.
La ilaha illallah.
Sai aka yi mai wata kyauta daban personal.
To.
Allah ya ce zo kai mu zaɓe ka, ku mutane ku sa ma suna, ku sa ma garkuwar iyayen annabi Muhammad.
Kowa fa. La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kadai ne ni dai na taɓa ji,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ba shi ya gaya kansa ba, sa ma akai.
Gaskiya ne wallahi.
La ilaha.
Khadimu Rasulullah sa ma akai, an ga cancantarsa ya sallama kansa.
Gaskiya ne.
Shi kadai ne mai kuɗin da na sani mai arziki wanda yake halartar maulidi duk inda aka gayyace shi,
Gaskiya ne wannan.
Wallahi haka ne. Wallahi haka.
Kara masa lafiya.
ko ina sai ya je.
Ba fargaba.
To me baya yi?
Allah ƙara masa lafiya. Allah ƙara
Duk
Wallahi ko.
arziki.
abin da masu kuɗi suka yana yi, sai kuma aka keɓance shi da wannan hanyar.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Ban nasara.
Aka ce ga wata nasara nan kai, ya tara mutane a karatun Ƙur'ani, a yi karatun hadisin wannan ba ni sunansa, salatin annabi Muhammadu, masu yaban annabi zo su yaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Yana jin daɗi yana shauƙi, ya
wasallam.
Ƙara masa lafiya.
tara wallahi akwai wasu mata hanyarsa suke son annabi.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
Bai samu nasara ba?
Ya samu.
Akwai nasarar da tafi wannan?
Babu.
To kullum mu abin da muke hanguwa wannan ya riƙe manzon Allah, wallahi sai mun faɗe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ku taɓa ji a rayuwata na fito na faɗo wani haka ba,
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
Wallahi wallahi mutum ji ba.
ko na taɓa yi?
Ina.
Ina.
To yayi abin faɗa, to
Wallahi mutum.
Gaskiya ne.
dole a faɗe shi.
Mun ji mun gani.
Gaskiya.
In kyauta ne i baka, i ce kai haƙuri, ya ba da gida, i masallaci, i makaranta.
Kuma shaida ne.
A'a, ala gafarta malam, ya yi zumunci, haƙƙin makotaka, yaransa kowa ka je ka tambaye shi.
Kuma shaida ne.
Ka gane?
Allahu akbar.
Maka ko da maka shiga gidan nan ka fito, wallahi sai wannan baka zaton zai kai, sai ya ce kai shirya ka tafi.
La ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
La kai Madina.
Wannan ba zato fa, in umara ce sai ya tattara ku ce ku tafi.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Ka.
To wannan abashi a baya,
Ina.
Ina. Hai.
annabi yana son sa, Allah ina son sa,
La ilaha.
Gaske.
mala'iku suna son sa.
Gaske.
Da a zamanin annabi zo da shi manzo ana faɗar sa.
La ilaha illallah.
To ai hidima ba ita addini ba hidima yake so ba, kuma hidima ta annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya samu dace.
Mun gode.
Amin.
An gane ko?
Na'am.
To shi isa kaga na gaya maka wannan rahamar da Allah ya faɗa,
Na'am Shehu.
Na'am.
a nan zan kwana,
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara ma lafiya.
a kanta za mu tashi.
Allah ji ganya.
Amin.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan, to a kanta za mu tashi.
Lil alamin.
Wannan rahamar kaji inda ta gama kowa.
Ya Rasulullah.
La ilaha illallah.
Shi sa duk wanda bai samu annabi Muhammadu ba yayi asara a duniya, yayi asara a lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sha faɗa, ya lalace a duniya,
Na'am Shehu. Na'am.
Ya lalace.
ya lalace a lahira,
Na'am.
Gaskiya ne.
ya shiga uku a duniya, ya shiga uku a lahira, zai nadama a nan duniya, zai nadama a lahira, zai ci duka a kabari, ya ci duka a ranar alkiyama.
La ilaha illallah. Wai ya zo. Wai ya zo. Allah ƙara lafiya. Saboda manzon Allah.
Wallahi sai ya ci duka.
Allah ƙara lafiya.
Annabi ba wasa ba ne,
Sallallahu.
Ba wasa ba.
abin a riƙe annabi, a samu albarkarsa.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Manzon Allah.
Masu maulidi, ina ba ku bushara,
Na'am shi. Na'am shi.
Mun gode.
ku yi ɗamara,
Na'am shi.
Mun gode.
ku zage damtse.
Mun gode.
La ilaha.
Idan watan maulidi fa zo, manzala Kano yake towa.
Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah Allah, wallahi
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
ba zan gaya muku ba,
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
akwai abun da na sani ba ku san shi ba.
Gaskiya ne.
Allah ƙara lafiya.
Allah ka ji na gaya maka, Kano yake towa. Alaika sauran jihohi ko mana haƙuri da Allah, ku mana abuwa.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Allah wallahi malam, saboda duk Najeriya, duk duniya ba inda ake maulduka kamar Kano,
La ilaha.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
ba inda masoya suka tatattu. Sauran jihohi ba kuna son annabi, ban ce ba kwa so ba,
Sallallahu Na'am.
Wallahi.
ɗan kaɗan muka fi ku.
Allah ƙara lafiya.
Eh, alayhi salatu
Alamai wata
Ganya.
wassalam.
Gaskiya ne.
Ai ko ina ana son annabi.
La ilaha illallah.
Eh, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi. Ku yi ɗamara ai ta ɓallowa da san annabi,
Amin.
Mun ga
da
Sallallahu alaihi.
jagora.
maulidin annabi, da taron annabi,
La ilaha.
La ilaha
a yi walima dare rana safiya yamma.
illallah.
A hasiduhu mut inna aishaka an kadu
An Kano.
Akanu.
mai wa annabi hasada, ka rayu ka mutu ka ga bakin ciki, ba shi kenan ba.
Wallahi kawai. La ilaha illallah. Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya saka da alheri, Allah ya faranta.
Amin Shehu. Amin Shehu. Amin Shehu. Amin.
Mu yi salati ga annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina
La ƙara maka lafiya. La ji kan yaya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Allah ƙara lafiya, Allah maimaita Madina, Allah ya kan yaya, labbaika wasu alaika, jagora na masoya manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam.
Ba ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya.
Na'am. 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 Na gode. Wannan kyautar manzon Allah ce. Alayhi salatu wassalam. Na aini daɗi nake ji. A jingina ni da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Me fi wannan daɗi? Babu. Allah gafarta mana. Na gode. Malam.